Anani ce, ga tanan ga tananku. Akwai wata yarinya mai suna Ramlat. Ramlat kyakkyawa ce ta gaske, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai dai kyawunta na banza ne, tunda ya sa ta zamo mai girman kai. Ba ta taɓa taya mamanta aikin komai. Idan maman ta ce, "Ramlat, share min gidan nan kafin na dawo," sai ta ce, "Mama, in share gida ƙura ya ɓata min fuska? Gaskiya ba zan iya ba." Ai kuwa ba za ta share ba. A nan ma maman Ramlat ta ce, "Wanke min kayan nan kafin na dawo." Ramlat ta ce, "Mama, in wanke miki kaya kumfa ya shigar min ido? Gaskiya ba zan iya ba." Ai kuwa bata wanke ba. Wannan halin nasa ya damu mahaifiyarta. Ta yi faɗan har ta gaji, amma Ramlat bata sauya hali ba. Gashi kuwa duk saurayin da ya zo neman aurenta sai ta kore su. Da maman ta tambaye ta me yasa take koran samarin, sai ta ce, "Mama, baki ga wanda ya zo jiya ba yana da ƙatoton kai?" Maman ta ce, "Shi kuma na shekaran jiya fa?" Ta ce, "Mama, shi kuma hancinsa ƙatoto ne." Maman ta ce, "To na wancan satin fa?" Ta ce, "Shi kuma wuyansa siriri ne." Maman ta rufe ta da faɗa, sai ta ce wa maman, "Ni fa mama ba zan auri kowa ba sai ɗan sarki mai kyau, mai dukiya da yawa." Maman ta ci gaba da yi mata faɗa. Kullum sai maman ta yi mata faɗa akan ta sauya hali, amma ina, abin nata sai gaba yake da ɗayi. Wata rana da daddare sai mamanta ta shiga ɗakinta, sai ta ga tana bacci amma sai murmushi take yi. Mamanta ta ce, "Allah sarki Ramlat, wataƙila mafarki take mai daɗi. Bari in ƙyale ta." Washe gari da safe da ta tashi daga bacci, ta fita tsakar gida ta ga mamanta tana wanki. A maimakon ta karɓi wankin ta yi, sai ta zauna ta fara zuba. "Mama, in faɗa miki mafarkin da na yi jiya? Na yi mafarki mai daɗi. Na yi mafarkin cewa wani ɗan sarki ya zo a kan keken doki, ya aure ni, kuma ya tafi da ni fadarsu, ina ta jin daɗi, ana ta min hidima." Maman ta fusata, ta ce, "Wai ke Ramlat, yaushe za ki hankali ki rage buri a rayuwarki? Kullum ke baki da magana sai auren mai arziki? Duk mutanen kirkin da ke zuwa neman aurenki, kin ƙi ki aure su." Buɗar bakinta sai ta ce, "Mama, ya kamata ki gane cewa tuwon girma miyan nama. Da kyan nan nawa in auri talaka, ai na ci baya. Ni fa sai gidan sarauta, in saka rigar gwal, in ɗaura zanin gwal, in saka ɗan kunnen gwal, in ci biredin gwal, kazan gwal, sannan in ƙara da shayin lu'u-lu'u." Maman ta fusata ta shiga gida ta ƙyale ta nan ita kaɗai tana ta zuba kamar kanya. Washe gari da sassafe kawai sai ta hango wani kyakkyawan saurayi a kan keken doki. Ga mutane a bayansa suna ta busa sarewa ana kiɗi. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan su Ramlat. Ramlat jikinta na rawa sai cewa take, "Mafarkina ya tabbata, mama, gurina ya zo, aurena ya zo yi, gurina ya zo mama." Maman ta daka mata tsawa ta ce, "Nutsu!" Sannan ta ce da saurayin, "Sannunku, lafiya? Daga ina kuke kuma ina za ku?" Ya ce, "Sannu iya, sunana Yarima Salman, ni ɗan sarkin garin da ke makotaka da nan ne ta ɓangaren yamma. Na ji labarin kyawun ‘yarki Ramlat, shine na zo in nemi aurenta, don Allah a bani ita." Ko buɗe baki maman bata yi ba, Ramlat ta ce, "Zan aure ka, daman kai nake jira." Maman ta daka mata tsawa, ta ce, "Shiga ciki." Ta je ta yi ta mata faɗa ta ce, "Ke Ramlatu, wannan mutumin ba mu san shi ba, ni ko sunan shi ban taɓa ji ba. Ki ce kin ji kin gani, ki rufa wa kanki asiri fa." Ta dai dage sai shi. Haka maman ta haƙura ta sa aka ɗaura musu aure ranta baya so. A yayin da Baby Fatima ke taya Momi haɗa cincin a kicin, Baby Halima ita kuma tana taya Momi jerawa masu siya a kwali. ‘Yan albarka kenan. Shin kuma kuna taya Momi aiki a gida? Idan kuna taya Momi aiki, to ku rubuta min a comment section, ni kuma na saka Momi ta siya muku kiddies pack na Fathal Foods, wato da daɗin cincin ɗin da Momin Fatima da Halima ke siyarwa. Kun ga nan gaba, kuna kallon tatsuniyan Anti Anani, kuna cin cincin ɗin Fathal Foods, kuna korawa da zoɓo mai sanyi. Akwai flavors kala-kala, akwai milky, akwai coconut, choco, Sesame da low sugar ga waɗanda ba sa son siga. Mommies da daddies ma ba a bar su a baya ba. Ku shiga shafin Fatal Foods yanzu domin siyan naku.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نستطيع.
Ramlat jiki na rawa aka shiga keken doki aka bi ango Salman. Suna ta tafiya, suna ta tafiya a daji, a shiga nan a faɗa can. Ramlat har ta gaji. Sai da aka kwana 4 ana tafiya kafin su ƙarasa wani katafaren fada wanda ban taɓa ganin mai kyansa ba. Ramlat kamar ta suma don farin ciki. Ca take, yanzu nan ne gidana? Kai, lalle burina ya cika, ashe ni 'yar baiwa ce. Ramlat ta shiga fada tana zumuɗi. Sai ga wata kyakkyawar budurwa ta fito mai suna Ihsan. Ta ce, sannu gimbiya Ramlatu, barka da zuwa fadar hankali. Ni ce nan zan dinga hidimta miki. Da farko dai ki zo ki zauna ki ci abinci, domin akwai gajiya da yunwa a tattare da ke. Ai kuwa haka ne, yunwa take ji kamar me. Ta yi maza ta je ta yi wanka ta canza kaya, sannan ta tafi kan dining table. Ta ga abinci kala-kala, su biredin gwal, kazan gwal, shinkafan gwal, komai dai gwal. Zabi, kayan marmari da sauransu. Ta ce, la, biredin gwal, dama abin da nake so kenan. Ihsan, shafa min bota a biredin nan ki miƙo min. Ai kuwa aka shafa mata, tana sakawa a baki ta gatsa, ta ga ba zai ciwu ba. Ashe gwal ɗin na gaske ne. Ta kuma gatsawa, ta ji zafi a haƙoranta. Ta ce, Ihsan, me haka? Wani irin burodi ne wannan? Ihsan ta ce, burodin gwal ne wanda kika daɗe kina mararinsa, gimbiyata. Ta ce, to ba na so, canja min wani abincin. Aka miƙa mata kaji, nan ma ta gatsa ta ga na gwal ne. A taƙaice dai komai ta taɓa akan teburin nan ba mai ciwuwa ba ne, domin da gwal aka ƙera. Ihsan ta ce, gimbiya Ramlat, ai a cikin fadar hankali komai kika taɓa gwal ne, haka zaki ci dole domin babu wani abincin a nan. Ramlat ta fashe da kuka. Ta ce, don Allah ku taimaka ku bani abinci, yunwa nake ci. Ihsan ta ce, ranki ya daɗe, ga ki ga abinci sai fa wanda kika zaɓa. Sai da Ramlat ta kusan wata ko ruwa bata samu ta sha ba, domin a fadar hankali komai na gwal ne. Ta yi ta kuka, ta bi ta rame, mijin nata kuwa rabon da ta gan shi tun ranar da aka kawo ta fadan. Rannan dai har ta yanke ƙauna ta shirya wa mutuwa, sai angon ya bayyana a gabanta. Ya ce, Ramlat kenan maman gwal, to wahalar ta isa haka, yau zan mai da ke gurin mahaifiyarki. Na san yanzu kin yi hankali tun da kika zo fadar hankali. Shin kun tuna ranar da take bawa mamanta labarin mafarkin da ta yi? Ashe duk abin da take faɗi, akwai wani aljani a cikin bishiyar da ke tsakar gidansu yana jinta. Wannan aljanin shi ya rikida ya zama mutum ya zo ya aure ta don ya koya mata hankali. Ta dai samu aka mayar da ita gida. Ai kuwa da gudu ta je ta rungumi mahaifiyarta ta durƙusa tana kuka tana neman gafaranta. Ta yi nadama sosai, ta gane cewa ashe duk faɗan da mahaifiyarta take mata don kada ta faɗa halaka ne. Ramlat ta zama ɗiyar kirki. Kullum kafin mamanta ta farka daga bacci, ta gama mata duk aikin da ya kamata. Ta yi girki, ta yi komai. Mamanta ta yi ta shi mata albarka. Ana haka, ana haka, har ta samu ta auri wani attajiri. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.